Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 78. Yauwa Ahmad, Allah ya maka albarka. Ya miƙe ya koma ciki. Ya ɗago ya ƙara dubanta, ita ma shi take kallo. Ta kau da kanta. Ya ce, "Kin tabbatar da abin da kika faɗa?" Ta ɗaga kanta, ya yi shiru yana tunani. "Na ji zan mai da ke, amma ina da sharaɗi guda biyu zuwa uku, idan kin amince da su shi kenan." Ta yi shiru tana jiran me zai ce. Na farko, dole Hajiya ta fita daga shirgin aurenmu, ba zan raba ki da ita ba a matsayinta na mahaifiyarki, amma kada ta ƙara tsayawa ta ce za ta gaya min magana. Na biyu, ya zama dole ki ajiye aikinki. Da sauri ta dube shi. Ya ci gaba da faɗin, "Dama ina da niyyar gaya miki, kada ma ki yi tunanin ko don hakan ta faru ne. Dan ba yanda za a yi ni na fita aiki ke ma ki fita aiki, sai a rasa wace ce matar waye mijin. Sai sharaɗi na ƙarshe, za ki bar Abuja, za ki dawo ki zauna a gidana na ƙashin kaina, yanda ba za ki yi min gori ba, kuma za ki zauna tare da matana gida ɗaya." Wannan karan miƙewa ta yi tsaye cike da fargaba. "Ba zan zauna da matanka ba, ai dama na taɓa gaya maka." Ya yi murmushi, "To ki je ki yi tunani, ni kam na tafi, duk hukuncin da kika yanke kya sanar da ni." Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko kuɗi ya ajiye mata. "Gashi na saboda abin da yake jikinki." Ya sa kai ya fice, ta bi shi da kallo. Ranta ba daɗi, dan duk cikin sharaɗansa na zama da matansa ya fi kowanne firgita ta. Ta ya hakan za ta yiwu? Ta ja tsaki. Da na zauna da matanka gara na haƙura da auren gabaki ɗaya. Waya ya yi wa Abba ya ce sun gama da Yasmin, shi zai wuce, ya ce ba damuwa zai iya tafiya. A rana ya biyo jirgi ya dawo Kano. A da Aisha ta ɗauki zafi da mugun kishin Ummu ta ɗora wa kanta, amma da ta lura da ita sai ta ga sam yarinya ba ta da matsala. Sannan gashi tana faranta mata ta haƙura da nata farin cikin, wanda ya sa shi kanshi mijin ya fushi da ita har ya bar gari, duk dan ta ƙwato mata ‘yancinta. Hakan ya sa ta zubar da duk wasu makaman ƙiyayyata ta rungume ta, dan a yanzu bata ɗauke ta kishiya ba, face ‘yar uwa mai santa da son farin cikinta. Sannan ga irin so da kulawa da take baiwa Sultan, dan yanzu ma ya koma ɗakinta, sai ya yi bacci take kawo mata shi ɗaki, saboda idan ya farka cikin dare sai ya yi ta kuka, sai ita Aishan ce take iya lallaɓa shi. Ahmad yana Kano ya yi musu ƙaura, wai dan ya nuna musu ba fa da su kaɗai ya dogara ba. Yana can ana cin amarci da Halima, dan yanzu ta zama amarya. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, dan tunda take da shi bai taɓa zuwa ya mata wannan daɗewar ba. Duk ta gama sakankan cewa ita ce tafi kowa, tunda ta san ba wani aiki gare shi a Kano ba wanda zai riƙe shi ya kai wannan lokacin. Aikinsa ya fi yawa a Abuja da Katsina. Idan ka cire harkar kasuwanci wanda su Mamman da yayinta ne ke kula masa da shi, to ba shi da wani aiki mai zafi a Kano. Amma ga Ahmad har sati 2, tabbas saboda ita yake zaune a Kano tsawon wannan lokacin. Aisha ta dubi Ummu bayan ta ajiye plates ɗin da ta gama cin abinci. "Ummu, abin nan na Ahmad ya fara damuna fa." Idanunta a kanta, "Na me fa?" "Daɗewarsa mana. Duba ki gani yau sati 2 fa. Gashi ɗazu ya turo Khalifa ya kawo mana kuɗi. Kin ga kenan ba shi da ranar dawowa." Ta yi murmushi, "Manta da shi anti. Tunda ya aiko mana da kuɗi ai yana sane da mu. Duk inda ya je zai dawo ya same mu. Mu kujera ne ko don zama a neme mu. Wallahi anti in har lafiya yake zaman sa bai dame ni ba. Dan dama idan yana kusa takura ni yake yi." Ta ɗan ji ba daɗi ta kalle ta. Cikinta ya fito sosai. "Amma Ummu kin yi scanning kuwa?" "Na yi mana, sau nawa ma, me ya faru?" "Ba komai." Ba ta so ta firgita ta ne, amma girman cikin ya yi yawa. Gaba ɗaya cikin wata 6 amma kamar ya yi 9. A hakan kusan duk aikin gidan ita take yi. Aisha iya ɗaki da toilet ɗinta kawai take gyarawa, amma ita ce gyaran falo, kicin da ko ina na gidan. A kwana biyun nan ne take ɗan shiga ta yi mata wanke-wanke. Aisha ta tsani shiga kicin a rayuwarta. Abuja. "Hajiya, ina son za mu yi magana." Ta dube ta, "Ina jinki, amma Allah ya sa ba zancen Ahmad zaki min ba." Ta ɗan yi shiru. "Ya gaya min wasu sharaɗansa ne wanda ba zan iya bi ba." "To ni menene nawa? Ni fa na tsani Ahmad ɗin nan. Akan sa na rasa ɗaya daga cikin igiyar aurena. A gaban ki abbanki kafin ya maida ni sai da ya ce kada na ƙara shiga sabgar ku. Da haka ki daina saka ni a duk wani lamari da ya shafi Ahmad. Amma ba zan hana ki komawa gidansa ba saboda abin da yake cikin ki. Amma ki sani duk abin da ya biyo baya kada ki neme ni. Tunda kin ce kin ji kin gani to ki cinye. Ki yi ta haƙuri ko dan saboda lalurar ki." Ta fara goge hawaye sai kuma ta bata tausayi. Ya da uwa, ta dan matsa kusa da ita. "Sanar da ni me ya ce miki?" "Sharuɗansa ne guda uku, amma guda biyu ne damuwa ta musamman na ƙarshe." "Ina jinki." "Wai na bar aiki na." Ta zaro ido. "Akan me? Me yake da shi da har zai gindaya miki wannan sharaɗin? Shin kuɗinsa zai isa ya ɗauki ɗawainiyarki, balle ga wasu matan?" "Hajiya, wannan ba damuwa ba ne, tunda ina son sa. Ba fa kuɗinsa nake so ba. Sanin kanki ne da dan kuɗi ne ba zan auri Ahmad ba, don wallahi bai wuce ya zo a direba na ba.
Don ba ma Abba ba, ni kaina na fi shi kuɗi. Sannan kuɗin da Abba yake da shi insha Allah ya ishe mu ni da ƴan uwana mu yi rayuwa har mu mutu. Ba za mu wulaƙanta ko mu ƙasƙanta ba. Kin san wannan. Zan iya haƙura da aikin tunda ina son sa. Yanzu damuwata ita ce sharaɗinsa na ƙarshe, wanda nake kallon hakan a zuwan na kusa barin duniya. Ta zuba mata ido, ina jinki, sanar da ni. Wai zan bar garin nan, zan koma gidansa. Komawa gidansa ba shine damuwata ba, illa wai zan zauna da matansa gida ɗaya. Ta sa kuka. Hajiya ta yi shiru tana jinjina kanta. To abu ne da aka ce kada ta ƙara magana a kai, me za ta ce? Sallama abban suka ji, ya zo ya samu guri ya zauna, fuskarsa ɗauke da murmushi. Da suka zuba masa ido. Na ji duk abin da kika ce, sannan Ahmad ya burge ni, shi yasa nake ƙaunarsa. Komai nashi yana burge ni wallahi. Dan yana yin komai da lissafi, sannan bai yarda da raini ba, hakan yasa nake ƙara jinjina masa. Ahmad mutum ne wallahi. Da a ce wani mai kwaɗayin abin da muke da shi ne, wallahi zama zai yi da ke koda kina juya shi, muddin zai samu dukiyar mu. Sannan zai zauna ne don ya tatse mu ya tatsi rabansa, sai mu neme shi mu rasa. Abin nufi ya sake ki ya kama gabansa. Yanzu bari na tambaye ki, tunda kike da Ahmad ya taɓa neman wani abu a gurinki? Ta girgiza kai. Ina nufin ya ce ki bashi kuɗi kaza? Ko ki ranta masa dubu kaza? Ta girgiza kanta. Albashinki da kike ɗauka yafi wanda nake bashi, amma bai dogara da naki ba. Shi ko da yaushe ƙoƙari yake ya sauke nauyinsa da ke kansa, daidai ƙarfinsa, haka ne? Ta ce eh. Yauwa, kin ga masoyin gaskiya kenan. Cewar da yake bar aikinki da biyu ya faɗa. Na farko ya gwada ki ne ya gani da aikin naki da shi wa kika fi so. Na biyu kuma dan ya gane irin girman kan da kike ƙoƙarin ɗorawa kanki, dan ba halinki ba ne. Kin ga idan kika daina samun wa'annan maƙudan kuɗaɗen, ai dole zaki haƙura da wani abin ne. Abin nufi, dole zaki zuba masa ido. Kin ga ya zama na nauyinki yana kansa kenan. Wallahi ni Ahmad ya yi min a rayuwa. Duk da kasancewarsa yaro, yana da tunanin manya. Sannan ya san abin da yake yi. Komai nashi yana yin sa ne a lissafe. Ni hakan da ya yi miki ya yi min. Sannan ina sa ran ko bayan raina, wallahi idan har kin bi shi zai riƙe ki da amana. Abin da nake nufi idan kin bi shi shine ki masa ladabi da biyayya, ki kwantar da kai. Har kullum ki ɗauke shi mijinki kuma shugabanki. Idan kika ce za ki nuna masa ke wata ce, ko ki nuna masa gadara ko isa, ba zai taɓa ɗauka ba, ko da yake gashi aikin gani. Kin masa gori, mahaifiyarki ta ɗora daga inda kika tsaya, har da cewa idan shi ɗan halak ne ya sake ki. Kin ga ya nuna muku shi cikakken ɗan halak ne. Ya sake ki sannan ya bar miki garin, ba wai iyake ba. A lokacin da ya bar garin nan wallahi har ni ya bari. Ni na nuna masa ba ke kika haɗa mu ba, dan ya rabu da ke ba zai taɓa alaƙar mu ba. Tun da ya bar garin nan bai sake waiwaye ki ba, wanda hakan ya nuna ya bar ki ne har abada. Kin ga hakan yana nuna tsakani da Allah yake zaune da mu, ba don wani abun mu ba. A taƙaice shawara zan baki, ki haƙura da aikinki, ki haƙura da Abuja, ki je ki zauna a gidansa, ko da bai kai wanda kike ciki a yanzu ba. Hakan zai sa ya san shi kike so, tunda kin haƙura da komai da duk wani jin daɗi don kawai ki faranta masa. Ta miƙe ta dawo kusa da abbanta. Abba, ni a cikin sharaɗansa guda ɗayan da ne kawai ya fi firgita ni. Abba, ina da kishi, wallahi ko sunan matansa bana so na ji an kira. Idan zan shekara 100 da shi wallahi bana fatan ran da za mu haɗu da su. Su yi zaman su a can nima a nan, amma ya ce zai haɗa mu da su gida guda. Wallahi Abba zan iya mutuwa, ku tausaya min ko don rashin lafiyata. Ta sa kuka. Ya ɗan zamo daga kan kujerar da kamo kanta ya ɗora akan ƙafarsa. A yanzu ki amince da barin aikinki kamar yadda ya nema. Sannan ki bi shi ku koma Katsina. Tunda gaskiya yanzu aikinsa ya koma arewa. In kin gan shi a Abuja ni na neme shi. Maganar zama gida ɗaya da matansa, Ahmad mijinki ne. Ke ce zaki lallaba abinki a can ɗin ma ya ware miki gidanki ke kaɗai. Ba shi kenan ba? Amma Abba, idan muna gari ɗaya dole wata rana za mu haɗu, ni ba na son ganin su ne kwata-kwata. Yayi dariya, yaro yaro ne. Yasmin, ko da a ƙasar Sin kike, kin ga ƙarshen duniya kenan ko? Wata rana dole ku haɗu. Idan kuwa bai haɗa ku ba, to yaranki za su haɗa ku. Ko za ki hana su zumunci ne? Za ta yi magana ya ce, a'a Yasmin, kada ki ce komai. Sannan ina so ki cire magana ba kya son haɗuwa da su, don dole wata rana za ku haɗu, komai daren daɗewa kuwa. Zan baki wata addu'a ki dinga yi, Allah zai rage miki kishi. Dan kishi ne kawai matsalar ki Yasmin. Yanzu ki rabu da shi ki dage da addu'a, a wata 2 kacal insha Allah za ki ji kin dawo normal. Ta ji shi ne kawai, amma tana jin anya ko akwai abin da zai sa ta daina kishi kuwa, musamman kishin Ahmad. Tana son sa fiye da komai a rayuwarta. Dan tana ganin bayan iyayenta babu kamar Ahmad Jamil. Katsina. Yau har ɗakin Ummu ta same ta tana bacci, har ta juya ƙarar buɗe ƙofa ta tashe ta. Ta ce, "Anti lafiya?" Ta dawo tana faɗin, "Zuwa ne mu yi magana, sai kuma na ga kina bacci, shine na juya." Ta tashi zaune. "To zo mu yi maganar. A aki baccinki, idan kin fito za mu yi." Ta tashi zaune.
Ai kuma na riga na tashi, da wuya kuma na koma. Ta dawo ta zauna a kusa da ita. Lamarin Ahmad ya fara bani tsoro, gobe satinsa 3 fa. Na ga ke bacci ma kika samu. Ta yi murmushi. Wallahi anti ki rabu da shi. Ko da wata 3 zai yi zai dawo ne, tunda ya san da mu. Ke fa kika ce ko naman ɗawisu kake ci kullum gundura ka yake yi, ka ji kana son sauyi. Mu rabu da shi, wallahi zai dawo ne. Wai da gani nake ke da yake da ɗan sauranki, ko za ki kira shi ki ce yayi haƙuri. Ta kuma yin murmushi, Allah ki rabu da shi, gyara fa muke nema. Idan muka ce yayi haƙuri kin ga ba mu gyaran ba kenan. Amma mu ƙyale shi da kanshi zai nemi a zauna a yi sulhu. Ba zai nema ba Ummu, dan yana da wasu matan har biyu, kin ga yana da madadin mu. Ta yi shiru tana jinjina zancen, ranta ba daɗi. Shikenan mu ƙara masa kwana 2. Idan bai dawo ba sannan bai neme mu ba, mu sai mu neme shi. Washe gari ya baro Kano, Halima kaman za ta yi kuka, dan ya gama shagwaba ta. Ko lokacin amarshinsu bai nuna mata wannan soyayyar ba. Ji take yi kamar ta hana shi tahowa ko kuma ta biyo shi. Haka dai ta haƙura suka rabu da kewar juna. Yana tafi amma fa shi yanzu tunanin Yasmin ya fi damunsa, dan yanzu tausayi take bashi. Dan duk a matansu babu wadda ta nuna masa soyayya irin Yasmin. Ta so shi duk da ta san shi ba ajin aurenta ba ne. Babu abin da bata yi masa ba na nuna masa tana son sa. Idan har ya guje ta to bai mata adalci ba, musamman da take ɗauke da cikinsa. Tunda ya baro Abuja abin da yake ransa kenan, yana ta zuba ido don ya ji kira akan ta amince da sharaɗansa, amma ya ji shiru, shine abin yake damunsa, kuma shi ya kasa kiranta. Yau barandar gidan suka fito, Aisha na yanke wa Ummu farshi da nilkota. Sultan na kusa da su yana game da wayar Ummu. Suka ji sallamarsa, da sauri suka dube shi sannan suka dubi juna. Sultan ya miƙe da sauri ya nufi inda yake. A da ya shigo fuska a ɗaure, ganin yaron ya sa ya fara murmushi. Ya taho da sauri ya ɗauke shi yana masa dariya. Babana baka manta ni ba? Shigewa ya falo yana ɗauke da shi. Ummu tana murmushi ta ce, to anti, uncle ya dawo, sai ki saki ranki ko? Ita ma murmushin take yi, mu je mu masa sannu da zuwa. Haba anti, ya tafi babu sallama sannan tunda ya tafi babu wanda ya kira, sai mu je mu masa sannu da zuwa? Eh mu je, idan muka yi masa haka sai ya fi jin kunyar abin da ya mana. Suna zaune da Sultan ya baje kayan wasan da ya taho masa da shi daga Kano. Suka shigo a tare, kamar an ce ya ɗago kansa, ya soke idanunsa akan Ummu. Jiya gabansa ya faɗi, saboda yadda lokaci ɗaya cikin ta ya wani irin girma. Tafiya take yi a hankali har ta ƙaraso ta samu kujera ta zauna. Ita ta fara cewa sannu da zuwa. Kan ya amsa Aisha ma ta ce sannu da zuwa. Ya kalli inda take. Ita kuma ƙiba ta yi masa ta ɗanya haske. A ransa ya ce wato shi ya tafi don ya ƙuntata musu, amma su hankalinsa a kwance yake. Musamman Aisha, sai yake ganin kamar ma kyau ta ƙara yi. Ya kau da kansa yana faɗin sannunku. Kina zuwa awo kuwa? Eh, shekaran jiya ma na je. Za ta yunƙura ta tashi Aisha ta ce, ina kuma zaki? Wai a kawo masa ko ruwa ne tunda bai sanar da mu zai dawo ba. Ba abin da muka girka masa. Yi zaman ki bar na kawo masa. Ta miƙe ta nufi kicin. Dama so yake yi ta tashi don ya ƙare mata kallo. Ya bi ta da kallo yana mamakin yadda ta cicciko haka. Duk da ba wani ƙiba ta yi ba, amma ta ko ina ta cicciko. Tana tafiya kamar tana rawa da wasu sassa na jikinta. Idanunsa akan ta ta shige kicin ɗin. Sannan ya kau da kansa yana duban Ummu. Kin yi scanning ɗin kuwa? Eh, na yi. Me suka ce? Ni ban sani ba sai dai ka tambayi anti. Oke to bari ta dawo, don ta can na biyo, na ga bata dawo daga gurin aiki ba. Aisha ta zo ta ɗan sunkuya a gabansa tana zuba masa zoɓo a glass cup. Idanunsa ƙyar a kanta. Gaba ɗaya ta sake masa. Ya karɓa ya fara sha. Shi kam yana son zoɓo, shi yasa ba su fiye rabuwa da shi ba. Dan Ahmad yana son abubuwan gargajiya. Zoɓo, jinja, kunun zaƙi. Haka nan ma ɓangaren abinci ya fi son na gargajiya, dambu, ɗan wake, alkubus da sauransu. Ba ka burge shi dan ka bashi abincin zamani, ba ma kowanne yake ci ba. Yana dire kwaf ɗin ya miƙe ya nufi ɗakin Ummu. Ya wanka ya canza kaya, ya dawo falo. Kasancewar yanzu an kawo wuta duk suna falo, kallo suke yi. Yana zama Sultan ya dawo inda yake. Dadi, ya kira sunansa. Idanunsa a kansa yana murmushi. Ya ce, yaushe ka iya magana? Ummu ta ce yana magana tunda ni zai ce min anti, Anta Aisha kuma zai ce momi. Su Khadija ma ba wanda bai san sunansa ba. Ya dago shi ya dora shi akan kafarsa. Babana an girma, sai a soma zuwa school ko? Aisha dai tana jin su. Yanda ba su sako ta a ciki ba, ita ma bata tanka musu ba. Ta mai da hankalinta kan TV tana kallo. Inda shi kuma lokaci-lokaci idanunsa akan Aishan, har ta lura da shi, dan su uku suna haɗa ido. Idan sun haɗa ido sai ya saurin kau da kansa. A ranta ta ce, kallon na menene kuma? Anti wannan cikin na Ummu yayi girma da yawa, lafiya kuwa? Tana murmushi ta ce lafiya lau Ahmad, ‘yan biyu ne. Sai dai ita bata sani ba, dan ban gaya mata ba. Saboda kada a tsoratar da ita. Na ga yanzu ma a tsorace take. Ka san kuma ba a son mai ciki da damuwa.
Sannan matsala ta biyu, sun ce mahaifarta ba ta da ƙwarin riƙe 'yan biyu. Ya kamata ta samu hutu ta rage zirga-zirga, don a samu ta kai wata 9 kafin ta haife su. Amma muddin tana yawan zirga-zirga da aiki, za su iya baro cikin mahaifar, kaga akwai matsala kenan. Tuni ya firgice, ta ci gaba da faɗin. Idan cikin ya kai wata 7 za ta iya haifarsa. Matsalar shine su fito daga cikin mahaifar ba su yi wata 7 ba, za a iya rasa su. Da sai ya ji hankalinsa ya tashi. To yanzu anti, menene abin yi? Abin yi shine ta ɗan rage zirga-zirga, sannan idan ya kai wata 7 to ta koma gidansu, saboda sai ta fi samun hutu har zuwa sanda Allah zai sauke ta lafiya. Yayi shiru yana tunani. Anya ba kawai anti ta faɗa ba ne saboda Ummu ta tafi ta kuntatawa Aisha? Anti, ko zaki ban nambar daktan da yake mata awo? Eh, me zai hana? Ya karɓi nambar, a daren ya kira shi, inda ya ce yana asibiti zai zo ya gan shi, ya ce to. Yanda dai antin ta yi masa bayani haka daktan ma ya yi masa, a yanzu kam ya gamsu da bayanansu. Suna zaune suna hira, Ummu ta ce, "Ni fa yau koro shi zan yi waje." "A'a, ki ƙyale shi, kada ki ƙara kore shi tunda mun yi haka ne don mu samu maslaha. Amma kuma kin ga hakan bai samu ba, maimakon hakan ma sai bar mana gidan da yayi. Ki rabu da shi, kada ki ƙara korarsa, ya kwanciyarsa." Za ta yi magana ta ce, "Kada ki ce komai, Ummu." Sallamarsa suka ji, ya samu guri a gefen Ummu ya zauna. Sanda zuwa, suka haɗa baki, ba tare da ya dube su ba ya amsa, "Ina babana?" "Ya yi bacci," Ummu ta bashi amsa. "Anti, zubo masa abinci." Ya juya yana duban su. "Abincin an daina jira na na dawo a ci gaba ɗaya kenan." Ummu ta ce, "Ni ba ci zan yi ba, anti ce kawai ta ɗanci." Ya juya yana duban Aisha. Ita antin ba za ta jira na zo a ci abincin tare ba? Ta kau da kanta bata ce komai ba. "Anti, kawo masa." Ta miƙe. Ganin yadda a yanzu idan suna tare idanunsa a kanta, yasa da gayya take karkaɗa wasu sassa na jikinta. Yanzu ma da ido ya bi ta, Ummu na kallon su, duk sai ta ji ba daɗi, ta kau da kanta. Ta zo ta sa masa abincin ya sako ƙasa ya fara ci. Ummu ta miƙe idanunsa a kanta. Yanzu tausayi ma take bashi, ya san idan ta ji ‘yan biyu ne a cikinta hankalinta zai tashi. "Anti, bari na yi wanka." Ta wuce ɗaki suka bi ta da kallo. Falon ya rage daga ita sai Ahmad, yanda ya ishe ta da kallo ya sa ta miƙe. "Ina zaki?" "Ni ma wankan zani na yi. Wa zai gyara gurin idan na gama?" Ya faɗa yana ɗaure fuska. Bata ce komai ba ta koma ta zauna. Duk da cewa hankalinta yana kan kallo, amma tana lura da irin kallon da yake yi mata. A ranta ko cewa take yi, wannan kallon na lafiya ne? Lura da yadda yake binta da kallo sanda take kwashe kayan zuwa kicin, yasa take ɗiba kayan da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya. Dan ɗiba biyu ta ɗebe kayan gabaki ɗaya, amma sai take kwasa da kaɗan kaɗan, wanda shi kuma idanunsa yake kanta, musamman idan ta juya, haka yake binta da kallo sai ta shige kicin. Idan ta dawo ne yake satar kallonta, dan baya so ta san yana kallonta wanda ita ta gan shi ɗin. Ta ɗauko ɗan ƙaramin tsumma ta zo tana goge gurin, yanda ta tsugunna haka ya zuba mata ido. Ta gama ta nufi kicin, tana dawowa ta nufi hanyar ɗakinta. "Jimana," ta ji ya faɗa. Ta tsaya cak tare da juyowa tana dubansa. Ya ɗaure fuska, "Ni zan zo na same ki?" Ta taho a sanyaye, dan ranta ya fara ɓaci. Wannan isar tashi tana nema ta yawa. Ta zo tana faɗin, "Gani." "Au, tsaya min zaki aka?" Ta koma gefe ta tsugunna, har ransa ya ji tausayinta, saboda ganin yadda yake faman juya ta. Tabbas ruwa ya daki babban zakara, in ban da haka, a da ya isa yau Aisha haka? Idanunsa a kanta yarsa me zai ce mata, ita ma ta yi masa banza. Bai ɗauke idanunsa a kanta ba, sannan ya mata shiru. Can ya ce, "Amma idan tafiya zaki kya ce sai da safe ko?" Ta dube shi, shi ma ita yake kallo, ta kau da kanta. Ta yi masa shiru, can ta miƙe, sai da safe, ta nufi ɗakinta. Wannan karan tafiyar tata daban take yi, ta san dole ya bi ta da kallo. Kasa haƙura ya miƙe zai bi ta ɗakin, amma taku ɗaya biyu har ta shige ɗakin ta turo ƙofa. Ya dawo ya zauna. Ji yake yi kamar ya bi ta, to amma jin kai ya hana shi, shi kar a raina shi. Ɗakin Ummu ya wuce tana kwance amma ba bacci take yi ba. Hankalinta yana kan Ahmad da Aisha da ta bar su a falo. Da da ta so don ta danne zuciyarta hakan ya gagara, don sai ta ji ba daɗi. Musamman da ta tuna da irin kallon da ta ga yana binta da shi. Shiga ya yi wanka ya fito ya canza kaya, idanunsa akan Ummu, ya hau kan gadon ya ja ta jikinsa. Sai lokacin ta buɗe idanunta. "Au, ba bacci kike ba?" Ta daga kanta. Jin yana shafar jikinta a ranta ta ce, "Ashe dai mu ma muna da rana, tunda sati 3 bai sa an manta da mu ba." Ahmad dai tafiya bata canza zani ba, dan da ranar girkin Aisha wannan ƙaramin ɗakin yake shigewa ya kwanciyarsa. Wanda duk tunanin Ummu ai yana zuwa ɗakin Aisha ya kwana ne, dan idan ta fito bata ganin sa a falo. Ita kuma Aisha tana tunanin a ɗakin Ummu yake kwanciyarsa, wanda hakan ya sa ta fara jin haushinta. Amma tana ji a ranta Ummu ba za ta taɓa barin sa ya kwana a ɗakinta ba, alhalin ba a nan yake ba.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.